Ɗan Hausa ke magana. Na zo da babban saƙo. Daga wannan episode na wannan rana da kuke kallo a yanzu, insha Allahu mun kawo ƙarshen zango na farko na wata 6 sakamakon ƙorafe-ƙorafe da kiraye-kiraye da muke samu. Ba daɗewa za mu yi ba. Insha Allahu za mu dawo ranar Laraba 8 ga watan Oktoba na shekara ta 2025 wadda muke ciki.
Yau babu wanda yake da lokaci da yawa. Shi yasa A1 Data ke kawo sauƙin sadarwa cikin sauƙi da sauri. A1 Data shine tushen sadarwa na gaskiya.
Ko da kwastomomi sun min yawa, A1 Data na tafiyar min da kasuwanci na cikin sauƙi, na sayar da data sannan na sayar da airtime ba tare da wata matsala ba.
Economics. What is economics this semester? Okay. So here's
Karatu a online ko karatu a YouTube ko biyan kuɗi a banki yana samuwa ne cikin sauƙi in dai da A1 Data.
Data, NEPA, TV cable, duka na biya a guri guda. A1 Data
shi ne tushen komai.
A1 Data.
Tushen sadarwa. A1 Data.
Tushen sadarwa.
A1 Data, tushen sadarwa, sai data, airtime, biyan NEPA da cable TV cikin sauƙi. Sauke A1 Data yanzu daga Play Store ko App Store. A1 Data, tushen sadarwa.
Eddie Music Studio.
Renonet, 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 gidan data Renonet. Godiya ya Allah, sarki na Allah, alhamdulillah Allah, na gode Allah, tsira da aminci su tabbata a gun manzan Allah, masoyin Abubakar da Umar, mai ƙaunar Allah, shi ya ce mi yau sallah, bauta ce gun Allah, azumi zakka mu haɗa, mai komai dan Allah.
Ranonet gidan data gidan sauƙi, hakika kowace data Ranonet tafi.
Ranonet gidan data gidan sauƙi, ku ƙyale kowace data Ranonet tafi.
It's Hassan, the youngest producer.
Da Rizoli Cafe nake samun kuzari, shi nake riƙewa na je duk inda zani. Rizoli Cafe ku sha ku samu kuzari, bani da kasala ganda ba ta riƙe ni. Ga Rizoli Cafe manya ku sha, ga Rizoli Cafe yara kuma ku sha.
Taya ku farin ciki da abin da zai sa ku nishaɗi.
Gami da annashuwa, Rizoli Cafe shine na ɗaya.
Kwarai kuwa, Rizoli Cafe shi yake sa ni walwala.
Bani da kasala ganda ba ta riƙe ni.
Al'umma na buƙatar wata hanya mafi sauƙi da za ta dinga warware musu matsalolin da ke damunsu gida da waje ta hanyar wayoyinsu na hannu.
Salamu alaikum Alhaji, ga na ji kana ta kira na.
Yau Garbati, yanzu bai kiran ya ce wutan su ya ɗauke. Me yake faruwa ne? Kuma ni ma yanzu ina kallon ƙwallo kuma na ga ya tsaya.
Wallahi kati ne ya ƙare Alhaji.
Kati ya ƙare? Yaushe na ba kuɗi ka sa kati? Ha?
Alhaji kai ma shawari ne baka ji. Na ce ka sauke manhajar
Aljazir Data.
In sauke in yi mai da shi?
Alhaji wutan da kake magana ya ɗauke. A cikin application nan za a biya kuɗin wutan nan cikin sauƙi. Sannan Star Times ma da kake magana yanzu kana kallo ya ɗauke. Shi ma ta ciki za a biya cikin sauƙi. Sa'an nan kuma suna da data mai inganci ga sauƙi.
To a ina zan samu?
Alhaji ai wannan mai sauƙi ne, ka ɗauki wayar ka na hannu ka shiga cikin Play Store wayar ka.
Ka yi sacin Aljazir Data.
Ka sauke ka yi rijista cikin sauƙi.
Aljazir Data
manhaja ce da zaka samu data mai sauƙi araha kamar kyauta. Zaka iya biyan kuɗin wuta, zaka iya recharging cable ɗinka kamar DSTV, GoTV da StarTimes, sannan zaka samu katin kira. Garzaya Play Store ko App Store ka sauke naka
domin cin moriyar wannan manhaja ta Aljazir Data.
Baba Dan Audu, ba goshi ba ne kake ɗaukar wa yaro tsokar nama?
Hankali ka zan.
Abincin naku ne gidan masu kuɗi, ɗanɗanon nasa daban ne.
Kawu ɗan Audu, ba zancen gidan masu kuɗi ba ne ba, daɗin daga sinadarin ne.
Wannan wani irin sinadari ne da wannan?
Dahir Spices shine sirrin girkin kowace 'ya mace.
Shi ne ɗanɗanon da yake gyara kowane irin girki ba ya kashe kuɗi ba.
Saisaita zuciyar mai gidanki da sinadarin girki na Dahir Curry. Dahir Curry. Nemi naku a yau.
Dahir Spices.
Shi ne sirrin gida.
Mafi mishkila.
Girki ya sa kamshin girki sai Dahir Curry har ki ɗan san uwar gida.
Laifi datan da muke amfani da ita ne.
Idan kuka sake yaro na ya mutu a cikin asibitin nan, sai na kai ƙarar wannan asibitin.
Zuwan BBK Data ta sauƙaƙa komai.
BBK Data?
Ƙwarai kuwa.
Ai ku ba mu da data mai ƙarfi a kasuwan nan.
Ba ni nan baki.
080. Amma
BBK Data kenan, ƙarshen tabbas.
Masha Allah.
Ya haka kuma za ka tafi?
Na sha'afa ne. Ku shiga Play Store ko App Store.
Ku sauke manhajar BBK Data.
Ku biya dukkan bills na amfanin yau da kullum.
Da BBK Data nake biyan duk wani kuɗin jarabawa.
Masu buƙatar API documentation, BBK Data mu ne na ɗaya.
Tabbas kake nema na connectivity.
Ku nemi BBK Data, ita ce ƙarshen tabbas.
Da BBK Data za ku yi downloading sannan ku yi uploading a sauƙaƙe. BBK Data.
Ƙarshen tabbas.
Sai godiya.
Wata shida. Wata shida. Wata shida. Wata shida.
Ok. Eh, na fahimta mana, na fahimta. Eh. To yanzu bari in baka da sai ga mai bayani yanda.
Wane ne?
Ayuba ne. Ayuba ne, magana ce mai muhimmanci.
Alo?
Ranka ya daɗe, ina wuni, da fatan kana lafiya. Allah ya sa haka.
Lafiya lau.
Masha Allah.
Ya ce za ka min wani magana mai muhimmanci.
Eh, abin da na kira in gaya mai dama shine bayan bincike da muke yi mai zurfi a nan Kaduna, mun haɗu da wani mutum wanda ya ce ya san Ɗahiru.
What? Are you sure?
Ƙwarai kuwa.
That's very good. Kai, na ji daɗi da wannan magana.
Thank you, sir.
To, kai naka aiki. Ka jira tukuci.
Na gode sosai, ranka ya daɗe, ina godiya.
Yanzu ko Albashir zai taso. Zai zo ya same ka a Kaduna. Kai. Good. Yawa. Tashi. Maza ka tashi ka kama hanyar Kaduna. Ka tabbatar cewa haka ɗin ne.
Insha Allah da ta yanzu zan je in shirya in kama hanya ma.
Wannan ita ce takardar da zan gabatar yau. Ku riƙe shi da kima domin tana da matuƙar muhimmanci.
Insha Allah, madam.
Wannan damar da muka samu tana da matuƙar muhimmanci gare mu gabaki ɗaya.
Domin idan kamfani ya nasara, kamar mu ma gabaki ɗaya mun yi nasara ne.
Insha Allah, ranki ya daɗe, mu ne da nasara.
Na fahimta dai fatanmu da burinmu yana cin wannan takardar.
Kwarai kuwa, shi yasa na ce ka rage shi da kyau.
Ranki daɗe, idan muka je wajen wannan meeting ɗin, ke kaɗai ce za ki yi magana ko kuwa mu ma za a bari mu dama mu tafi albarkacin bakin mu?
Bayan na gama, kowa yana da ikon ya tashi ya tofa albarkacin bakinsa.
Okay, thank you, ma.
You're welcome.
Doctor, dan Allah dan Annabi ina so ka gaya min gaskiya. Kaka duba cewa duk abin da ka gaya min zan iya samun matsala ko kuma dan in samu sassauci ka ɓoye min. Dan Allah ka faɗa min gaskiya, doctor.
Amira, wato duk abin da nake gaya miki, babu abin da nake gaya miki ƙarya. Duk abin da nake faɗa miki gaskiya nake gaya miki.
Doctor, akwai yiwuwar Laila zai warke? Doctor, kowa baya so na da shi. Kowa tsangwama ta yake a kan shi. Doctor, ko da wannan zai zama shine damata ta ƙarshe da Lailu, to ya kamata in ga abin da zan iya yi. Dan na tabbata in dai na rasa shi, to wannan shine zai iya zama ajalina. Kuma ma ni kawai gwara ma in mutu kowa ya huta, ka ƙyale na haka.
Subhanallah. Ki daina irin wannan maganar. Idan rai ya ɓaci, hankali ake sawa sai dawo da shi. Ki daina ganin kanki a matsayin wacce za ki iya rasuwa ko za ki mutu don ba kya tare da wani. Addu'o'i za ki saka a gurin Allah, Allah subhanahu wata'ala zai baki mafita ta hanyar da baki taɓa tunani ba. Amira, wato maganar gaskiya, maganar warkewar Lelu, ko 1% a cikin 100 bai kai ba. Abin da aka rawaito a cikin mutane 1000, da ƙyar aka iya samun mutum uku wanda suka warke. A Amira, don haka ina baki shawara da ki dangana kuma ki ɗauki ƙaddarar da Allah ya ɗoro miki. Domin wani ciwon baya warkewa, mutuwa ce kawai take zama waraka. Duka wannan tsarin da yake kallo tsari ne namu na ɗan adam. Shi kuma Allah akwai nasa tsarin da yake zuwa da shi. Duka sai mu gama wannan tunanin, sai kuma ki ga Allah ya kawo masa waraka ta inda ma mu tunani ba. Kin ga babu abin da zaki illa ki koma ga Allah, ga abin da Allah ya kaddara miki a rayuwarki, Amira.
Yanzu shikenan babu wani abu da za a iya yi?
Wato gaskiya Amira, babu abin da zai iya yiwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ina daɗa tunatar da kai mahimmancin aikin da za ka yi mana idan ka bi Zara Kaduna. Ka tabbatar ba ta yi nasara ba. Wannan shine ƙudurina.
Ok sir, zan tabbatar da cewa ba ta yi nasara ba. Kuma ko ba komai zan iya yi na naga cewa na saka alfahari. Don haka zan iya yi na naga cewa hakan ba ta faru ba, sir.
Tabbas idan ka aikata haka za ka saka ni cikin alfahari.
Okay, sir.
Domin in har muddin ka zartar da aikin nan yadda muka tsara ta, to gaskiya zan murna, sa'an nan kuma za ka samu babban kyauta daga gona.
Alhamdulillah. Na gode, sir.
Za ka bi ta Kaduna.
Sir, this is blank papers.
Shine ainihin sinadarin da za ka yi amfani da shi. Domin ko wannan shine za ka sake ka nemi jakan nan da ta aje ainihin document.
Yes, sir.
Wato takardun da za ta aiwatar a wannan taron.
Okay, sir.
Ka kwaso su.
Okay, sir.
Sai ka tsofa mata wannan.
So you mean I should replace this one blank papers? No, enter.
Sirrin shine.
Yes, sir.
Yayin da ka saka wannan cikin wannan da ka zaro ai mana ainihin wannan fayil ɗin.
Yes, sir. Okay, sir.
Ba ta sani ba.
Yes, sir.
To ko idan ta je cikin taron nan,
Yes, sir.
kafin ta gane cewa an yi abin nan, ta zare za ta yi present. In ko ta fito da shi, ba ta da wani laka, ba ta da kariya.
Yes, sir.
Ina fatan ka gane.
Yes, sir. Sir, this is a very good talent. That's why I'm always obeying. Yes, sir. Wow.
Ina fatan ka gane.
Yes, sir.
Yawwa. To kaga mun karya mata laka kenan. Ba ta da yadda za ta defending ɗin kanta a wannan taron.
Insha Allah zan yi yadda ka ba da umarni.
To kuwa ka
Ɗauka an yi an gama sa.
To kuwa kaga idan aka aikata haka.
Yes, sir.
Nasara wala.
Yes, sir.
Good evening, gentlemen. We are from Idon's Global Company. Our sole purpose is to empower Africa. We want to make sure that there is light in Africa. So with this mindset, we think the best way to do this is to import solar batteries, solar panel, and inverters. Now, with this orientation, we need support to get it in bulk. We need over 1 billion solar panels and battery that will go around Africa.
Yes.
Most of African countries are still in darkness. And the cost of electricity is going high. If you check any slash in transformer, everything is gone down. So if you look at it, you find out that the best way out is solar.
Yes.
In some advanced countries, that's what they are using. So what we need, if we're able to get financial support for this, we have already a platform on ground where we can do this easily. So what we need is the financial support, then we'll get it done. Within 3 months or 4 months, you've made your profit.
Yeah.
Well, any other contribution?
No, in essence, what he's trying to say is the people need light, and we have drafted out a strategy that we are going to use to provide these people with light and also at a subsidized rate. We collaborate with your company, you are making money, we are making money, and we are eliminating the problem of power supply. For instance, the north has high rates of sunshine, and this our battery is a special battery that the cost is affordable, that even an average man can afford it.
Afford it. All right.
And the demand is very high.
So If we can penetrate the market with our special battery, with your support and your collaboration with our company, only the North alone will have a massive
market.
Yep. Yes.
So you are most welcome. And we'll go through what you have said, and after all, we'll get back to you so that we can start the business. But we have consultants and we are going to talk with them. Do you get me?
Salamu alaikum.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haba Amira, wai ke wace irin yarinya ce mai taurin kai ne? Ba na hana ki zuwa cikin gidan nan ba? Ko so kike ki kuma ja min wata matsalar?
Umma, ki haƙuri. Wallahi ba zan iya daina zuwa ba. Kuma kowane rabuwa fa tana buƙatar bankwana. Na zo ne mu yi bankwana da Lailu. Don na san ma hakan yana nufin karatowar ajalina.
Amma har so kike ki rufa min asiri, ba za ki zo cikin gidan nan ba, domin matsala za ki jawo min. Inna lillahi wa inna
Ke, karki zauna, karki zauna. Kai, wannan yarinya da masifa kike. Kin gane? Wannan yarinyar mai kunnen kashi ce, bata gaji tarbiyya ba. Kullum tafiya take babu alheri a gare ta ko da bisa kala zarratin. Kin ga wannan? Ita ce tauraruwa mai wutsiya, ganin ta ba alkhairi ba.
Baba, na ji. Duk sunan da ka kira ni da shi sunana ne. Duk abin da ka faɗa daidai da ni ne. Ta yi kama da ni.
Don haka zaki ce mana tunda ne kin zama karfa mai farar kafa.
Malam, wallahi ni dai babu ruwana, ba ni nace ta zo cikin gidan nan ba.
Ina daga ɗaki duk na ji abin da kuka faɗa, ina ciki na saurare ku, na ji abin da faɗa. Kina ji na? Tsakanina da ke gaba ce ta har abada. Gaba ce ta dindindin a cikin zuciyata, ba zan taɓa yafe miki ba. Kuma tun da kin zo gidana na hana ki ko, to zan ɗauki mummunan mataki. Za ki ga abin da zan miki. Sha sha sha.
Na faɗa na zirma tarkon soyayyarka, tausayinka, tunaninka, gashi na jin kishinka. So bai duba mulki.
Ranka ya daɗe, wannan shine wanda ya ce, mutumin da ya ce ya san shi.
Ok, shi wannan?
Eh, salamu ne. Aiki.
Ya aiki?
Alhamdulillah. Eh, ƙwarai na san shi. Sai shi wannan sani ɗan garo ne. Wannan kuma kana hoto da kayan mai a cikinsa. To kaga da bambanci kenan.
To shikenan, yanzu menene abin yi? Ta yaya za a yi magan shi?
Eh, a rabon da gan shi gaskiyar magana dan ka da nan yake da Abdullahi gurin mu. Har ma na sha sauran sura gurinsa. Yana kai da kuma kullum za ga shi a gurin. To amma yanzu ya kwana biyu ban gan shi ba gaskiya.
Kwana biyu?
A ina nufin ai kwana biyu ai an jima. Ya daɗe ba gan shi ba, ana gansa gaskiya.
Kwana biyu. Ok. To da Allah yanzu ya za a yi mu je gurin da za mu iya ganin shi?
Gaskiya sai a ɗaya. A je gurin shugaban 'yan cirani, shugaban su kenan. Wanda a nan ne duk wani ɗan cirani ya zo daga wani ƙauye da nahiya sauransu, nan yake zuwa tarewa. Mai sai da yalo, goba, goruba da su da wasu ɗan sauƙi haka da shuna shuna duk sa'an suke taruwa. To aka yi samu shugaban nasu aka tambaye shi ya san zai musu, zai a same shi.
Shugaban 'yan cirani.
Eh, a nan suke. Me ya duk wani duk abubuwan ɗan sai an suke tare.
To yanzu hakan yayi. Abinda za a kai ka bi shi ku je gurin tare. In ya so ni zan je in ɗauki Ayuba. Za mu same ku a gurin ko kuma za mu riga ku gurin ma.
An gama, ranka ya daɗe.
Ka bi shi ku je.
Wata shida, wata shida, wata shida, wata shida, wata shida, wata shida, wata So yake ya barbaje, ni ko ina sai akan kudirina. Karki nisa da nisa ya kusa na, dan makiyan suna da yawa.
Sun ce dole sai na rabu da kai. Zan iya? Suna gani kamar wasa ne cire ka a cikin rayuwata. Ba wasa ba ne ba, ba kuma abu ne da zan iya mantawa na haƙura da shi ba. Sun kasa fahimta cewa idan na rasa ka, zan iya rasa rayuwata. Sun kasa karanta rubutun da ke zane a kan idona. Ko sai na buɗe musu ƙirjina ne, sun ga yadda soyayya ka ta min lahani. Tun da na haɗu da kai, shafukan ƙaddarata suka canza, suka buɗe, suka fara karanta kansu a cikin shafukan labarina. Ban san mahimmancin lafiya da bacci ba, sai da ka zo rayuwata. Kai ne mutum na farko da na so, na kuma ke so, nake kuma sa rai da kai zan ƙarasa rayuwata har abada. Ka yafe min.
Da ganin fuskar ki kin yi ga idanunki duk sun kumbura.
Zan je ne in yi abin da kowa yake so na yi. Zan je ne in zara farin ciki daga rayuwata.
Ta yaya ake zana farin ciki daga cikin rayuwa?
Lailu mana. Zan je in amfani da shawarar da kowa yake bani. Zan je in faɗa masa na haƙura da shi har abada.
To sannu mara zuciya. Dama idan za a rabu da namiji zuwa ake har gida a shaida masa ba a san shi? Ai wannan ba ɗabi'ar 'ya'yana ba ce. Kuma 'ya'yana ba za su taɓa halayya irin na sakararru ba. Dama na barke na zuba miki ido saboda yadda na ga da kuke da mahaifiyarsa. Amma yanzu sun da ta cire hannunta a ciki, ke ma haka zaki haƙura ki bar shi kamar yadda ruwan sama yake tsayawa, kin bar shi kenan har abada.
Wannan dalilin ne yasa Umma na ɗauki shawarar ku zan je na faɗa masa. Kowa ya kasa fahimta ta duk da an samu saɓanin ra'ayi a cikin wannan abin. Kowa kallo na yake a matsayin sakarya wacce bata san ciwon kanta ba Umma. Take bin wanda shi ma bai san kansa ba balantana ya kula da ita. Ka yafe min cutarwar da na maka. A wurina kai wankekke ne. Yanzu, gobe, anjima da jibi. Ka yafe min. Ina maka bankwana ne daga saman harshe na, ba daga saman zuciyata ba. Hakan ma kuma don an tilasta ni ne saboda ba zan iya haƙura da kai ba, ba kuma zan iya yafe wa duniya kai ba, kuma ba zan iya juya baya a gare ka ba. Domin juya baya zai zama tamkar cin amana.
Me ya abun so a jikin wannan yaron? Kyau ne da shi ko arziki? Da zaki bi ki liƙe masa ki ce baki da wanda kike so sai shi. Me a jikin yaron da zaki ɗaga da ki kalle ki kina son shi a rayuwarki? Yaron da bai wuce a ce ɗan aiki ne a cikin gidanku ba?
Umma, ta abin da kika faɗa akan Laila haka ne da gaske. Ba shi da wayannan abubuwan guda ɗaya. Ni dai abin da na sani shine zuciyata shi take so. Zan je in miki abin da kike so. Zan je in rabu da shi ko da hakan zai iya sa na rasa rayuwata.
Saurayin da kyau ki ji Amira. Ko da za ki mutu in kin rabu da shi zan fi kowa farin ciki. Domin tarihi ba zai taɓa rubuta sunayenki a jerin matayen da suke bibiyar maza don su so su ba.
Ka sani zuci babu gurbin waninka, ka kalle ni sani yanda ni ma na sauka, ka sani.
Sai dai ban gane ku ba.
Ba za ka gane mu ba, amma dan an maka bayani za ka fahimce mu tukunna.
Da Allah uga wannan hoton za ka duba mana? Ko za a gane kowa a cikin hoton?
Ba dai kayan da suke jikinsa ba, sai in ce ɗahirin ne.
Shi ne mana ka duba sai dai shi ne ka duba sai ka gani.
Kaga oga.
Kana suka sake duba mana hoton nan da kyau, so muke mu samu tabbaci.
To, tabbas sai dai idan yan biyu ne, amma zahiri yayi kama da shi. In ku yan biyu ne to.
Amira, ki yi haƙuri don Allah. Kar ki sa zuciyarki damuwa. Ni ban taɓa ganin irin wannan soyayya ba. Ko a tarihi. Na shiga uku. Sai gashi yanzu a gabana ɗana kike yi wa. Ki yi haƙuri.
Umma, ɗanki jini na ne. Kin haife shi ne don ni. Ni ma kuma an haife ni ne don shi, don na zamo baiwa a gare shi. Umma, don Allah ki tambayan min shi, me Lailu yake so? Lailu, tun daga lokacin da aka haife ni, nake ji tamkar an haifo ni ne, don na yi maka bauta. Lailu, don Allah ka faɗa min me kake so. Don Allah, don Allah ka faɗa min Lailu me kake so.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Hello Daddy. Mun samu wanda suka san wannan mijin Zara. Eh, sai dai kawai su fa a ɗan garuwa ma suka san shi, waɗanda suka san shi haka yanzu haka muna tare da shi.
Wannan labarin ya mun daɗi matuƙa da gaske. Tabbas yanzu na fara jin cewa aikinmu ya fara yiwuwa. Kuma muna dab da asiri ya fara huɗuwa. Abu ɗaya ya kamata mu yi.
Menene shi, Daddy?
Ka taho da shugaban nasu nan Kano. Sai mu jira dawowan Zara da ita da mijinta. Kaga daga nan sai mu kama su, mu tiske su guri ɗaya, ga shugaban ga su.
Babu shakka magana ta ƙare, Daddy.
Ku dawo ku same mu, muna nan Kano muna jiran ku.
Lailu, na so a ce kaddara ta ba mu damar mu yi rayuwarmu cikin farin ciki. Amma a'a, kaddarar mu ta kasance babu haske a cikinta. Kaddara ta sa ba za mu rayu cikin farin ciki ba. Sannan kaddara tana ƙoƙarin raba ni da kai. Na so mu rayu cikin farin ciki, mu rayu cikin ƙaunar juna. Amma duk ba mu samu wannan damar ba. Lailu, burina shine in ga ka samu lafiya, ka zama cikakken mutum kamar yadda kowa yake rayuwa. Fata na mai rayuwa mai nisa ni da kai. In zame maka mata wadda za ta haifar maka 'ya'yanka. Amma hakan bai samu ba, kuma na tabbata wannan shine zai zama ajalina. Lailu, don Allah ina roƙonka. Duk lokacin da ka ji labarin mutuwata, ka dafa hannunka a daidai kaina, ka min addu'a, ka kira sunana. Sannan kuma don Allah, idan har ka yi aure a cikin zuri'arka, ka sa sunana ka riƙa tunawa da ni. Kar ka manta, ni ce masoyiyarka wadda ba za ka taɓa samun madadina ba. Ka je kan kabarina, sannan ka rubuta sunanka. Lailu, sai wata rana, don Allah, kada ka manta da ni.
Korai za ya fice baya tserewa rabo, duniya ta kece mallakin duka zuciya. Lokaci ka jira bako za ya zo da tilin sako, zuciya ta yo sabo da san abin da take ƙauna. Ba masaniya ko rayuwa za ta bani dama. Ba masaniya ko rayuwa za ta bani dama. A cikin Wata shida ya shiga raina, wata shida so ya shiga raina, wata shida ya shiga raina, wata shida so ya
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi ita ce wannan, ko me ya kawo ta nan? Inna lillahi. Da aiki ya jika. Kai, zo.
Ranka dai, barka da.
Yau barka.
Ya gajiya?
Wannan kuma wace ce? Na kama daga ɗakin sauka baki ta fito.
Ok, a wannan tana ɗaya daga cikin waɗanda za a tantance, dan ina ganin ita ce ma mai wakiltar kamfanin su gaba ɗaya.
Kana nufin wannan ɗin ma ciki za ta shiga wajen oga?
Ciki za ta shiga, ranka ne. Lafiya?
Inna lillahi, turka shi.
Lafiya ku?
A ba komai, kawai je ka.
Ok, to shikenan.
Wallahi ina ga ina da matsala kan app ɗina, ko kuma ina ga matsala daga kan bankin mu ne.
Timina, mun saba gwagwarmaya da mutane irin ku a wajen nan fa. Ka gane, in baka da kuɗin nan, su a cikin matan da ka zo da su ka sa wata ta biya.
Mata ne fa.
A to, mata aljanu ne su.
To yanzu ni na maka da wanda za ka gani ba zai iya biyan ɗan wannan kuɗin ba.
To ga zahiri.
Ku tashi mu je ya same mu a mota.
Wallahi ba inda za ku je sai kun biya kuɗin nan.
Ba ga wanda zai biya na a gaban ka ba?
Kwanda tun murkunin wanda zai biya mu kuɗin mu.
Kakkare na mana mana, har sai mun nemo wanda zai biya.
Ai ba sai ma sun nema ba, faɗi a kan.
Kuɗi sun shiga, yallaɓai.
Abokina, da Allah ya aka yaka.
Ka san yawancin lokuta ana samun wannan issues din ne daga data. Ni kaina da ina fuskantar irin wannan kalubalen kafin aka gabatar da ni zuwa ga Zara Soft Data. Shikenan na wuce gurin.
Ai ko yanzu sauke Zara Soft Data na mai maka da kuɗinka. Kun ga data za ta zuba min da mutunci?
Wani lokacin matsalar ba daga bankuna take ba. Shiga Play Store ko App Store ku sauke manhajar Zara Soft Data. Bayan data mai karko, kuna iya biyan kowane irin bill a cikin app ɗinmu, kamar biyan kuɗin wuta, siyan katin waya, rijista wa WAEC, JAMB da NECO, da kuma TV subscription.
Zara Soft Data, lamba ɗaya a duk faɗin Najeriya wajen samun data mai sauƙi.
Za ku iya siyan 1 gig na datar MTN, Glo da kuma Airtel a ƙasa da ₦300. Sannan da zarar ka sa kuɗi akan Zara Soft, nan take zai shiga.
Sannan masu saida data, kuna iya saran data a Zarasoft sannan ku saida wa customers ɗin.
Madara ta Rizoli ce madara, idan za ku sha madara, ta yi daban da duk saura, lafiyayyar madara.
Ku yi sauri ku gama saboda kar mu makara ko?
Abba, ni sai na cinye Zuri Kirima.
Sai kin gama sha.
Ni ma haka Abba. Zuri Kilima shine mu kula.
Tabbas zancen naki haka yake, Zainab.
Lallai yau ashe akwai bulalar latti. Maza ku tashi mu tafi ko? Bye bye.
Bye bye.
To ku zo mu tafi.
A sha madara, kowa da kowa.
Menene?
A sha madara, madara Rizoli. A sha madara.
Bye bye.
Kowa da kowa.
A to ko ni man jin ɗauko.
Rizoli Kilima kenan. Domin nishaɗin yara a makaranta.
Yara a sha madara, manya a sha madara, mata ku sha madara.
Haba, haba, haba malam. Ya zan baka kuɗi ka samun 1 gig na data, ka samun na ₦100? Haba dan Allah.
Haba hajiya, ta ya za a yi in sa miki datan ₦100? Yanda kika ce a sa miki 1 gig ɗin nan, 1 gig ɗin nan shi na sanya miki.
A'a, duba dai, duba dai. Datan nan ko minti 15 bata yi ba har ta kare, haba da Allah.
Datar?
Eh, haba, a'a, duba dai ka gani.
A'a, dakata, dakata. Ai duka wannan abun bai kamata a ce ya kai ku ga haka ba. Malam, wani irin data ka sa mata?
SD data na sa mata.
A'a. Ai ina so in tabbatar muku da cewa duk wata data da za ka yi amfani da ita, matuƙar ba Rigasa Data ba ne, aikin banza ne.
Rigasa Data?
Rigasa Data.
Sanu, samun baba.
Za ku iya shiga Apple Store da kuma Play Store da ke kan wayoyinku domin sauke manhajarmu mai suna Rigasa Data.
Application ne na siyan data na kowane network.
Ba a nan kaɗai muka tsaya ba, za ku iya biyan kuɗin WAEC ko NECO da Rigasa Data.
Sannan za ku iya biyan kuɗin wutar lantarki da Rigasa Data. Sannan kuma za ku iya biyan satellite da Rigasa Data.
Za ku iya amfani da Rigasa Data domin biyan buƙatunku na kowane irin nau'o'i na website.
Sai Rigasa Data.
Sai Rigasa Data.
Sai Rigasa Data.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Masha Allah. Masha Allah.
Lalle abokina kai dacen amarya.
Tabbas ni ne zan gaya ma wannan yau, musamman da na ga lallen hannunta ya ɗau hankalina.
Wannan aikin lallen Habibi na ainihi kenan.
Habibi na ainihi kuma?
Kwarai kuwa. Habibi Con Mehendi ko Habibi Henna Paste su ne na ainihi. A lura sosai, daga ƙarshen kalmar Habibi akwai harafin Y, sannan kuma yana da NAFDAC number A2100811. Idan ba haka bane, to ba na ainihin bane. Habibi Herbal Henna Colocon.
Domin yin odar shi, ku tuntuɓi lambobinmu kamar haka.
Ki sa lallen Habibi, ki burge naki Habibi. Habibi zai yi kyau a hannuwan mata.
Kai. Malam, kusan awa 1 kenan ka kasa tura kuɗin nan, kuma ka ce asibiti za ka yi maganin nan za a ba mara lafiya.
To ai data ce.
Dakata, idan dai data ne, bari in taimaka maka. Buɗe wifi ɗinka.
To.
Bari in buɗe hotspot ɗin.
A ikon Allah, gashi ya tafi kuwa. Amma wace irin data ce wannan?
Alrahuz Data kenan. Za ka iya sauke application ɗin Alrahuz Data App Store ko kuma Play Store, sannan kuma ba sa charges ɗin ko sisi a lokacin da aka samu su kuɗi. Kuma rijista kyauta ne.
Ikon Allah.
Haka kuma za ka iya amfani da application ɗin Alrahuz Data ta kowane yare, sannan kuma kana da kamasho ga duk wanda ka gayyato ya rajista.
Ah, madalla da Alrahuz Data.
Za ku iya buga kati, sannan kuma za a iya buɗe muku website ga masu sha'awa. Masu website ɗin ma muna siyar musu da data a kan tsari.
Da katin waya na kowane layi. Sannan za ku iya siyan katin wutar lantarki da na subscription.
Ga masu korafi ko tambaya, za ku iya danna alamar WhatsApp a cikin application ɗinmu domin magana da customer care ɗinmu.
Ko ta lambar wayarmu 07016612878. Ko ku same mu a ofis ɗinmu da ke Rijiyar Zaki, namba 64, opposite Rumfar Shehu.
Alrahuz Data, zaɓin kowa.
Har ta bil da bil duka Alrahuz za ku samu.
Gaskiya na ji daɗi, kuma dole in taya ku murna na yadda ya zama na cewa kuka zo da wannan tunani mai kyau.
Da jama'a baki daidai wannan, Allah saka da alheri.
Amin, amin.
Gaskiya ne wannan sa. Amma don Allah a ci gaba da sassautawa talakawa.
Wannan insha Allah ba wani matsala Allah.
Muna godiya ƙwarai ƙwarai.
Masha Allah.
Ina ganin sai mu sallame ku ko? To madalla. To Allah ya sani. To sauka lafiya. Sauka lafiya. Yawwa.
Yawwa.
Madalla. Samir. Ina ganin bari mu je can ko?
Okay.
Ya kaga wa'yan?
Really, really. I think all day we've been listening to some really good and innovative business ideas.
A ina ganin inda ana samun irin wani idea din, definitely arewa za mu ci gaba.
Gaskiya za su yi ƙarfi like wajen taimakawa 'yan kasuwa da bunƙasa kasuwanci a arewacin Najeriya.
Kwarai ƙwarai da gaske.
Gaskiya ideas ɗin suna da kyau.
Ah, it's a fantastic idea.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam baba. Na gaji. Yare?
Sa, ina son magana da kai Yanzu idan babu matsala.
Okay.
Okay, sure. Do it.
Akwai matsala fa gagaruma.
Wace irin matsala?
Zara na gani yanzu a cikin kamfanin nan. Ashe dama ita ma abin da ya kawo ta Kaduna wannan tantancewa ce.
Me ka ce?
Ni na san abin da na gani, ai na san ta.
Ka Samir, me yake faruwa ne haka? You are taking longer than necessary.
Please.
Please come and sit down.
Dad, please, dan ba ni dama zan je waje ne yanzu ne zan dawo.
Ah, kai, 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 kai. Come, zo ka zauna da Allah. Yanzu we are about to wind up so that company ɗaya ne rage ma ina ganin.
Dad, please, ba zan daɗe.
What are you saying? Don't argue. Come and sit down, please. Something must be wrong somehow, somewhere along the line. Babawo, ka kira ragowar kamfanin su shigo. Let's finish it.
To shikenan.
Samir, you are delaying things.
Eh, ina zo.
Sit down.
Zo mu tafi, ko? Ko mu tafi. Ku shigo. Gidana ne, ku shigo. Kin ganta ko? Kin ganta nan? Kama ta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ki kama ta ki tafi da ita.
Malam, 'yan sanda ka kawo mana cikin.
Malama, tashi mu je ofis ko?
Kin ga irin gardamar ta ko? Gardama, dala hanga za ta fita.
Ke dallau.
Ke, kar ki tsinka mata hannu dan Allah baiwa Allah.
Mu je ofis da Allah.
Amira. Amira.
Mu je mana.
Hakuri. Inna ilaihi. Amira. 'Yan sanda dan Allah.
Malama, mu je da Allah.
Lelu.
Kai, kai, kai. Zauna, zauna, ina za ka? Zauna. Ka yi haƙuri ga dakata, ka yi haƙuri aka ce, ka yi haƙuri.
Lelu na.
Kai.
Lelu na.
Sanyin idanuna, ka wuce kowa, ka ɗara kowa a rai, abin tunƙahona.
Ka ta tafi wannan, kwantar da hankalinta.
Lelu.
Amira.
Eh?
Amira.
Mallake komai na baka kaina, na fita hayyacina.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah na gode ma Rasulullah. Lelu.
Babu kai to wane ne?
Mu je ko?
Wani ganin dan wane.
Mu je mana.
So wannan ka wani shirme ne. Ba zan iya ba.
Kaji yayi magana. Lelu. Lelu. Ni
kamar da wasa soyayya.
Amira.
Duk ra'ayina ka sauya.
Alaikum salam. A'a. Mutanen Kano. Sannun ku da zuwa.
Sannu sir. Da fata an same ku lafiya.
Lafiya lau. Samir, kai attending nasu. Come on, have a seat.
Thank you, sir.
Ku zauna mana.
Okay.
Ku zauna. Sannun ku da zuwa. A'a. Kanawan dako kenan. Kun sha hanya.
Sosai, mun gode da karamcin kasa.
To, to, madalla.
Wani bakon yanayi kamar ya riske ni. Na ji wani ɗan sauyi a zuci, abin ya dame ni.
Wallahi yayi magana.
Ke, ba ma son sakarcin banza da na wofi. Ya za a yi muna tafiya ki tsaya? Za ki wuce mu tafi ko sai ne miki abin da ranki ya ɓaci?
Kai ne ka kira sunana?
Ya fi ƙarfin ra'ayi.
Kai ka kira sunana?
Ya kere wasanni.
Menene ko?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya suma Lelu. Lelu. Ya suma.
Wallahi ba ku da imani wa'annan 'yan sanda. Kuna kallon yaron ya suma amma kuna tsaye kuna kallon mu. Za ku kama 'yan sanda, ba ku da imani da tufa ku Lalo! Lalo! Allah, Lalo ya suma. Za ku kama 'yan sanda, ba ku da imani da tufa ku gane matsalar ba. Allah ku ce. Lalo!
Lalo! Whatever. Because as far as business is concerned, Kano ai kuna leading ƙwarai ƙwarai da gaske.
To gaskiya mun daɗi karramawa da aka yi mana, kuma mun ji daɗi. Da fatan kuma mu ne za mu yi nasara.
Insha Allah. Samir. Samir. Ai babu damuwa, kowane irin girmama aka yi muku Kanawa, ai ku ne kasuwanci. Ya, ai insha Allahu za a yi aiki tare. That's the hope.
Domin collaborating ɗin da ke tsakanin Zalla Natural Resource da Arewa Steel, abin zai yi matuƙar kyau domin zai kawo ci gaban kasuwanci a arewacin ƙasar nan.
Quite all right. Quite all right. Samir, my God. Ka zo ga baki ma, let's attend to them. You are delaying things.
From the reigning director, Dan Hausa.
A ce downloading tun ɗazu 30% ya ƙi gaba ya ƙi baya.
Kuma gashi kai nake jira ba, domin ina son kalli wani sabon series.
Da wannan network ɗin?
Ai kuwa na yi downloading, kuma har yanzu ina da data da yawa.
Ha, to sai dai in kuɗin cefane na kike ragewa.
Abincin da ka ci yau, nama ne bai ji ba ko daɗi ne bai yi ba?
Abinci ya yi daɗi kuma akwai nama.
Kawai dai ina cikin alheri na data mai sauƙi.
Wace irin data ce wannan?
Sharu Data.
Sharu Data? Buɗe mun hotspot ɗin da gwada arziki.
Kai connecting.
Na gode miki matata.
Gode wa Sharu Data. Yanzu ka shiga App Store da kuma Play Store domin ka sauke manhajan Sharu Data. Kuma ku je ku sauke manhajar Sharu Data a App Store ko kuma Play Store. Sannan kuma a Sharu Data ana biyan kowace irin ɗawainiya, wato bills. Sharu Data, moriya mara adadi.
A Sharu Data muna ba da kyaututtuka ga kwastomominmu mafi ƙwazo a kowane sati.
Cibiyar Annur Islamic Medicine sun karɓi duniya. Cibiyar karɓar magungunan Hausa kairan mun bi mun gamsu.
Sunana Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine.
Sunana Khadija Muhammad.
Sunana Hafiza Husaini.
Cikin farin ciki muna sanar da al'ummarmu, masoyanmu na faɗin duniya cewa mun sake samar da wasu sabbin ofisoshi domin ƙara kusantar al'umma da ingantattun magungunan da muke samarwa. Inda muka samar da ofis ɗinmu a birnin Maiduguri, a nan Baga Road opposite Taj Bank. Mun sake buɗe muku ofis a birnin Katsina, sai kuma birnin Kwatano na jamhuriyar Benin. Ofisoshinmu sun haɗa da birnin Kano, Abuja, Lagos, Yola. Muna da shi a Jalingo, muna da ofis a Daura da kuma Funtuwa, da kuma birnin Minna. Sai kuma ofis ɗinmu da ke a Nijar, inda muke da ofis a Niamey, Agadas, Arlit, Difa, Tawa da kuma birnin Maradi. Ofisoshinmu da ke ƙasar Ghana sun haɗa da Accra da birnin Kumasi. Muna ƙara shaidawa al'ummar garin Ngaoundéré mun sake buɗe ofis ɗinmu na birnin Ngaoundéré. Muna da ofis a nan cikin birnin Abidjan, Kamaru. Muna da ofis a birnin Duwala, sai ƙasar Chadi, inda muke da ofis a nan birnin Injamena. Al'ummar ƙasar Libya, yanzu haka wakilinmu na nan a cikin Tripoli. Jama'ar da ke Saudi Arabia, muna da wakili a nan birnin Makka. Duk abin da za mu yi, za mu ci gaba da gode wa maɗaukakin sarki, domin silarsa ne ya sa muke ayyuka ake samun biyan buƙata. Musamman shahararren maganin da har yanzu bai da na biyu, wanda ya ciri tuta ya kuma samu lambobin yabo da dama a faɗin duniya, wato Masturbation Cleanser. Wannan magani al'ummar duniya na alfahari da shi, yanda yake magance matsaloli da cututtukan da ke damun al'umma, rashin kuzari ko ɗaukewar sha'awa ko kuma ƙarancin ruwan halitta, hatta waɗanda suka samu matsala na rashin aihuwa baki ɗaya, wannan maganin ya raba su da waɗannan cututtuka cikin yardar Allah. Ba za mu iya rintsawa ba sai mun ga murmushi a fuskar al'umma.
Wannan yasa muka tsaya muka hana idanuwanmu bacci domin fitar da maganin cutar da ke addabar al'umma a yau, wato hepatitis, musamman hepatitis B wadda ke saurin yaɗuwa cikin mutane. In dai kana so ka rabu da wannan jinya gaba ɗaya, a auna ka a ce maka babu, ka samu sauƙi, ga Hepacure. Wannan maganin mun jarraba shi, Allah shine shaida, mutane da yawa sun samu sauƙi. Muna magance matsala irin na jini, matsala irin na sihiri, matsala irin na ciwon koda, matsala irin na ciwon hanta. Kamar yadda muka sanar muku, muna magance cutar da ya shafi ɓangaren sikila da kuma yawan ciwon baya da kuma cutar da aka kasa gane kanta, an yi magani har an gaji ba a samu sauƙi ba. Jama'a, a yi amfani da magungunan cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine.
Ye kowa jama'ar cikin wannan kasuwa, ga wata gagarumar sanarwa daga bakin sarkin kasuwa.
Yawwa, a taurara da kyau, a ji wannan sanarwa, a da kuma da kashedi. Daga yanzu duk wanda zai sayi data idan ba a wajen yayan Shantali ba, to kada mu sake ji ya sayi wata data. Yawwa, a ji a sani.
Ai ranka daɗe, data ya Shantali shege tsada ne gare ta.
Ga ta da saurin karewa.
Ai ko ni jiya ta bani kunya wajen biyan kuɗin kaya don ba ta da ƙarfi.
To jama'a, a matsayina na mai kare haƙƙin mutane, za mu ji ra'ayin mutanen wannan kasuwar. Ranka ya daɗe, wace data ce tafi maka sauƙin amfani?
Gaskiya E3 data.
Kai fa?
Gaskiya E3 data ce.
Kai fa?
E3 data ce.
Sauƙi abin da ya dace.
Barki mu ma mai abin da ya dace.
Wace data ce tafi kowace data sauri?
E3 data.
Wace data ce tafi kowace data sauƙi?
E3 data.
Wace data ce tafi kowace data saurin sarrafuwa?
E3 data.
Wace data ce tafi kowace data sauƙin biyan buƙata?
E3 data.
Kuma za ku yi amfani da E3 data. Ku shiga Play Store ko Apple Store ɗin wayoyinku, ku sauke manhajar E3 data. Muna sai da katin wutar lantarki, katin waya, TV subscription, registration na JAMB, NECO, WAEC. E3 data domin sauƙaƙawa al'umma.
Bizari Luxury Apartment gida. Bizari Luxury Apartment masauki na. Bizari Luxury Apartment gida. Bizari Luxury Apartment masauki na. Bizari Luxury Apartment gida. Bizari Luxury Apartment masauki.
Bizari Hotels, mu ne na ɗaya wajen sanin bukatunku.
Sunana Darakta Ɗan Hausa, mai talla shi ke da riba. Shiri ne wanda zai yi ninkaya wajen kawo muku talla na manya da kuma ƙananan kamfanonuwa. Ga masu son mu tallata musu hajarsu ta cikin wannan shiri na mai talla shi ke da riba, za su iya tuntuɓa ta kai tsaye akan imel ɗina danhausang@gmail.com. Ku garzayo akan farashi mai rahusa. Tallanmu na farko a wannan rana talla ne na zazzafa kuma haɗaɗɗen milkshake daga kamfanin Food Picasso.
Suna da coconut milkshake, strawberry, chocolate, vanilla, banana, cappuccino, Oreo, lotus, cookies cream and peanut butter. Ku saka oda, ku tuntuɓi Instagram handle ɗinsu Food Picasso NG ko kuma ta Gmail mahabubamina4@gmail.com.
Daga nan kuma sai mu yi ninkaya zuwa ga Hauwa Utunau, ita ce CEO ta babban kamfanin Heart Stitches, ma'ana kamfanin da suka kware wajen saƙar hannu, fikira da ƙwaƙwalwa.
Suna da design na handmade handbags one in town. Zaki zaɓi design da color da kike so, ki biya a yi miki jakarki unique to only you. Suna koyar da saƙar kwarashi online da kuma zahiri ga matan aure da kuma 'yan mata. Ku saka oda ta hanyar 07035845999 ko kuma Instagram heartstitches77.
Ba zan yi ƙasa a gwiwa ba, zan ja ku mu tafi.
Unique Fabric Empire.
Kamfani ɗaya tilo da suka ƙware wajen kawo shaddoji, leshi, atamfa, 'yan yayi, 'yan zamani na 'yan birni.
Akwai kayayyaki irin su Swiss lace, Swiss atamfa, jacquard voile, embroidery atamfa, premium lace, printed lace, super wax, grand super, applique atamfa da lafaya. Suna nan a IBB Way, Ibrahimawa Plaza, shago mai lamba 4, 5 and 6, kasuwar Kantin Kwari, ko ku kira su a lambar wayar su.
Ku zo mu garzaya in kai ku Smart Influence Hub, waɗanda suka ƙware wajen yin abubuwa da dama. Amma ba zan ja ku da nisa ba, ku biyo mu domin in nuna muku.
Suna yin rijista ta CAC, SMEDAN, TIN, NAFDAC, SON, online registrations, influencing, voice over da kuma yogo fura mai ɗan karan daɗi, catering services, cleaning products, graphic design. Ku kira su a 07063542364, IG, TikTok da Facebook handles ɗinsu @SmartInfluenceHub, ko ta email smartinfluencehub@gmail.com.
Ga masu son mu tallata musu hajar su ta cikin wannan shiri na Mai Talla Shi Ke da Riba, za su iya tuntuɓa ta kai tsaye akan email ɗina na danhausang@gmail.com. Ku garzayo akan farashi mai rahusa.
Wata shida, wata shida, wata shida, wata shida aure.